Eh.
Da ribar da ake yanzu a wannan zamani duk iri ɗaya ce ko
Eh. A'a, a'a, ai riba ai salo salo ne. Amma ita riba ai iri biyu ce. Akwai ribar fadli, akwai ribar nasi'a.
Na'am.
Ribar fadli ita ce ta fifiko. Ita wannan a musaya ake samunta na abin da yake sinfi ɗaya. A nan take shiga. Kamar gero da gero. Wanda yana da gero, yana da wannan maiwa.
Maiwa.
Ce wannan za a bashi maiwa kwano ɗaya, shi kuma ya ba da gero kwano ɗaya da rabi. Kaga ribar fadli ta shiga. Ta shiga, wannan haramun ce. Kamar alkama da kuma sha'ir, in aka bambanta shi ma haka, haka nama. Wannan ya yanka ɗawisu, wannan ya yanka kaza. In za ku yi musaya sai dai ka ba shi cinye ɗawisu ya baka ta kaza, amma ba za a ce kai kana ɗawisu ya baka cinye kaza guda huɗu biyar ba saboda ɗawisu, sai dai a yi iri ɗaya. In ku ba kwa saka to ku ciniki, ka sai nasa da kimar sai naka da kimarsa. Ribar fadli. Ribar nasi'a ita ce ta jinkiri, wadda za a ba wa mutum kuɗi ko a ba shi wani abu zai amfani da shi zuwa wani lokaci ya biya. A lokacin da za a bashin a ɗaga masa ƙafa, amma da sharaɗin in ya tashi dawa zai ƙara kaza, shi ke na riba ta shiga. Da wancan da yanzu duk abu ɗaya ne, ita ce wannan. So da duk wanda za a ba wa rancen kuɗi, sai an ba shi miliyan 1 amma zai dawo da miliyan 1 da kwata miliyan, shi ke na riba ta shiga. In zai dawo da miliyan 1 da naira 1,000, riba ta shiga. Ba wannan. In dai za a ba da rance kuma a sharɗanta ƙara wani abu, to riba ce. Shi kenan. Eh.
Kamar yanzu da ake ta musulunci wannan harkokin Kamar yanzu da ake ta musulunci, irin bankuna da bankunan musulunci da suke bayar da bashi haka.
Na? Eh. Eh. A bankunan musulunci da suke ba sa riba ai. Ai ba za a ba wa mutum kuɗi a kuma ɗora masa wani abu nan take ba zai ba. In an haka bai zama musulunci ba kuma. Bai zama ba. Mafi yawansu mudaraba suke. Mudaraba, idan mutum ya je ya kawo kuɗinsa bankin ya zuba, to za su gaya masa mudaraba ita za a yi. Akwai mudaraba amma, akwai mudaraba khassa. Ita wannan suna amma suna kinta general mudaraba, khassa suna kinta specific mudaraba. Ita amma an zuba kuɗinka a kaya da dukkan transaction, ma'amala da za a yi wadda shari'a ta yadda ka yadda a yi da kuɗinka, ta zama amma ta gaba ɗaya. Amma specific ko khassa sai ka ce banda sana'a iri kaza da iri kaza ba za a yi da kuɗina ba sai iri kaza da iri kaza. To ita ce khassa. Sannan akwai fuskokin da za a tafi da kuɗin a juya. Ana in an ce ko ina a faɗin ƙasar za ka iya shiga ka juya kuɗin, ta zama amma. In mutum ya ce banda nahiya kaza, banda nahiya kaza, ta zama khassa. To duk za a yi wannan. To sai kuma in an yi wannan sai kuma a ce to abin da aka juya aka samu to shi fa za a raba, an siba. Shi za a raba, abin da aka juya aka samu shi za a raba. In mutum ya kawo miliyan 1 ya bayar, ba za a ce masa ƙarshen wata za a ba shi 100,000 ya zuba aljihunsa ba, a'a. Sai dai in an juya miliyan 1 ɗin nan sai aka samu ribar 200,000, kuma an yi alkawari cewa abin da aka samu za a raba daidai, da mai kuɗi ya ɗau rabi, masu juya su ɗau rabi. To in an yi wannan shine za a iya ba shi haka. Amma idan aka juya sai aka samu 10,000, to yana da 5,000, suna da 5,000. In aka juya aka samu 2,000, yana da 1,000, suna shi, wannan ita ce mudaraba. Amma ana yanke abin da za a bayar duk wata, shi kenan aka yi fixing ɗinsa, ya zama riba, ta haramta. To na musulunci akan wannan suke tafiya. Sannan kuma algunmu bil gurmi, kalma annabi ce algunmu bil gurmi, akan saki dan za a ci riba kuma za a faɗi. Amma bankin riba baya faɗuwa, duk abin da ya faru ya sai da komai na mutum ya biya. Amma wancan in an samu akan yadda a raba asara.
Lokacin da ribar ta zo aka sake samu, sai a ce to a raba, a ɗau kaza a na wani, a ɗau kaza na wani, a cike gurbin asarar da aka yi. Yani algunmu bil gurmi. To na musulunci shi akan haka yake tafiya shine. Amin. To sai dai kuma akwai kuma albai'u bi taqsid. Albai'u bi taqsid shi da suke kinsa hire purchase. Idan mutum yana son babur zai karɓa, za su iya bashi. Idan suka bashi, za su iya gaya masa idan za ka biya kuɗi hannu to za ka kawo misali 100,000 kuɗi hannu, za mu sayar maka. Ciniki ne ba rance ba, za mu sayar maka shi 100,000 kuɗin hannu. In kuma ba za ka saya kuɗi hannu ba, za mu yi maka lamuni, to za mu sayar maka shi 120,000. Mun maka farashi biyu, kuɗi hannu farashinsa kaza, kuɗi bashi kuɗinsa kaza. Wanda ka zaɓa shi kenan, babu tilas a ciki. Amma da za a yi maka tilas ka zaɓi ɗaya, to ya zama laifi. A shine bai ubai a taini fi bai atin. To wannan shi suke yi. Idan mutum yana son gida, ba za su baka kuɗi ka sayi gida su ɗora maka kuɗi ba, sai dai su sayi gidan. In suka sayi gidan ya zama nasu, to kai kuma sai su sayar maka da gidan. Idan za ka siya su ɗora maka ribar su kaza za ka ba mu kuɗi hannu, in ba za ka yi ba kaza za ka biya mu, za a dinga yanka zuwa lokaci kaza a lokaci kaza. Shine bai ubai atin bai atin. Amma kuma albai ubi takasidi shi ake. Sannan idan aka ɗauki kamar na abin hawa, mota ko na bi takasidi, a jikinsa kuma za ka samu kuɗin da za ka biya. Ba ka da kokobo, kana juya kana samu kana bayarwa, da haka sai zama naka. To duk bankunan da suke na musulunci to akan irin wannan suke tafiya. Eh, kan suke tafiya. Amin.
An ce ya fara bazuwa.